Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, masu sauraron mu, alhamdulillahi, kamar yadda kuka saba biyo mu. Yau wannan shahararren studio namu na Musbahu Kano YouTube yau ya gaito muku wato wata baƙuwa wacce maybe a ido za ku santa, kuma maybe sai kun ganta tukun ko kun ji bayaninta za ku santa. Wato wannan dai shahararriyar baƙuwa da muka gayyato, wato muna da shahararriyar wacce take acting na fim da waƙa a industry kamar yadda kuke kallo. To yau mun gayyace ta cikin wannan studio namu, kuma za mu ɗan tattauna da ita akan ɗan tarihin rayuwarta da kuma filafilai da ta ɗanyi da kuma wato waƙoƙi da ta ɗanyi da abubuwan da ba a rasa ba. Amma yanzu kafin in ce da zan bayyana muku sunanta, amma kafin in ce komai za mu yi ɗan nemi ta yi mana bayanin sunanta da inda aka haife ta kafin kuma mu ɗora hirar da za mu yi. Da aka fa gaya miki, ke kuma ya kika ji a ranki?
To gaskiya a raina na ji daɗin yanayin yadda ta sa min sunan, kuma har ya bi ni, wanda har yanzu wajen shekara 9 kenan ana kirana da suna.
Khadija, cikin waƙoƙi da kika fara yi na wato na industry, akwai wasu manyan waƙoƙi ne wanda suka yi kika yi su suka fita duniya aka san su?
Eh, gaskiya akwai. Tunda kamar akwai waƙoƙin da muka yi da Ahmad M Sadiq wanda na ɗora masa, waƙoƙin sun fita, tunda har irin za ka ga an ɗauke su an yi shooting ɗinsu waƙoƙi lokacin da ake irin yayin su Garzali ɗin nan. To siya a anshi waƙoƙin ya yi bidiyo da su, don waƙoƙin suna cikin album ɗin Kawaici na Ahmad M Sadiq.
To a filafilai wanda kike yi kuma mutane suka gargani suna yi, wani fim ne wanda kika yi shi a ranki ke kanki, wanda kika fi son sa a ranki kika yi shi, wanda kika ji daɗin sa?
To gaskiya duk a cikin dai fina-finan da na yi, gaskiya kowanne ina son shi. Kowanne ba wanda zan ce ba na son shi, ko ba gaskiya ba. Amma akwai wanda zan ce irin ko na sha wahala a kansa ko kuma dai wani abu wanda ni ne producing ɗin shi da kaina. Kaga akwai Ba Farkon Ba. Ni ne producing ɗin shi da kaina, na ji daɗin yin sa kuma na yi alfahari da shi saboda shi ne fim ɗina na farko wanda na fara taka rawar gani wanda ni ne producing ɗin kayana da kaina.
To alhamdulillah, kuma yanzu mai saurare yana jinki kuma sai ji cewa da kina dama wato kina yin producing ɗin fim ɗin ko kuma acting ɗin kawai kike yi na filafilai, ko kuma banda wannan akwai wasu abubuwa wanda kike a cikin filafilai?
To gaskiya dai ina producing ɗin fim saboda akalla dai na yi producing ɗin fim ya kai guda uku. Kuma To akwai Ba Farkon Ba, shine na farko.
Kamar wanne da wanne?
Sai kuma na zo na yi Garin Da Ba A Soyayya. Sannan sai kuma na zo na yi Sharholiya. Sai kuma yanzu wanda nake kan yi, wato Zabarin Zuciya.
To kamar shi filafilai da kika yi a baya misali wanda kika fito, sun fita kasuwa ne ko kuma dai kin yi su ne wanda ba su fita ba ne?
Eh, duka ba wanda bai fita kasuwa ba. Duk sun fita.
To misali akwai kamar Zabarin So da kika ce shi kike hari zaki, shi wannan Zabarin So ɗin kun fara shi ne ko kuma ba ku fara ba?
Zabarin Zuciya yanzu haka, eh, Zabarin Zuciya yanzu haka za mu fara yin aikin insha Allah.
To yanzu misali akwai mutane da yawa wanda za su ga kuma wannan hira da muka tattauna da ke na kamar yadda kika ba da tarihin rayuwarki a taƙaice da inda aka haife ki da inda kika fara performing na a harkar fim. Akwai kuma studio studio wanda kike halatta, misali idan an gayyace ki kike yin waƙa ko kina abun nan. To yanzu har yanzu misali ko da wasu suna da buƙata za su yi waƙa, ƙofa a buɗe take, za su iya gayyata ki ki musu waƙa?
Ƙwarai kuwa, ƙofa a buɗe take, duk wanda yake buƙata waƙar biki ko suna ko kuma dai waƙar dai da ta danganci waƙoƙin da nake yi, saboda ni waƙoƙin Hausa nake yi na soyayya da sauransu. To za ka iya nema na kuma zan iya zuwa in maka aikin ka insha Allahu.
To Khadija, ko za ki gaya mana me ya faranta miki a harkar fim wanda ya baki sha'awa kika shiga?
Taɓɗijan. Gaskiya abin da ya fi Bani sha'awa ya fi burge ni a harkar fim shine saboda da asali gaskiya harkar waƙa nake yi. Harkar waƙa nake, kuma na yi alfahari da harkar waƙa da nake, kuma na ji daɗin ta, wanda a yanzu dai ba zan iya barin harkar waƙa da nake yi ba. To ita kuma harkar fim, abin da ya burge ni irin yanayin yanda akwai dai, a taƙaice dai akwai jarumar da na ga irin yanayin acting ɗinta yana burge ni, yanda kuma take ƙoƙarin ta faɗakar da mata matasa, da kuma irin yadda take performing a fim. Idan an sa ta take ƙoƙarin ta yi abin da ya kamata ta yi. To gaskiya tana ɗaya daga cikin matan da ya sa idan na kalli fim yake burge ni, wanda har na ji sha'awar ina so nima na fara harkar fim.
To akwai wani fim, in ban manta ba, wanda in bai ɓace min a ido na ba, wanda muka fara ganin ki a ciki, ko dai mu ce wannan kin dan fito ne haka special appearance haka a ciki, ko kuma ba mu sani ba ko ke ce jaruma a cikin fim din, wai kamar a ce masa ko sunan fim din na so kwanta min, Mata Aljani ko Budurwa Aljani, ya dai sunan fim din ban sani ba, ko kuma ke ce a ciki ko ba ke bace?
Ni ce a ciki. Shi ma ni ne producing ɗin shi. Ni ne producing ɗin shi.
To shi wannan fim ɗin yaya yake? Series ne ko kuma dai an yi shi ne don nishaɗi, don jin daɗi?
A'a, an yi shi ne kawai don nishaɗi. Short short ne kawai irin na bidiyon nan na yi, sai kawai na saki.
Eh. To kuma ya tsaya kenan iyayen da aka gan shi, ko kuma da ci gabansa haka ana za a iya zira ido a neme shi?
Gaskiya akwai ci gabansa. Yanzu haka aikin yana wajen edita, in ya gama insha Allahu za mu saki ci gabansa.
Za ku saki ci gabansa. To masu dai kallo, kar ku manta dai muna tare da wato Khadija, wato autar mawaka, wacce take harkar waƙa kuma tana yin shirin fim da amma duk abin da ya waƙa ta ɓangaren harka, hatta da waƙar biki, wanda inda yake ra'ayi zai iya kiranta kuma za ta zo ta yi ba da gudunmawa a wannan harka ta yi. To yanzu Khadija, akwai mutane da yawa, me fatan ki da al'umma a wannan studio namu da kika kawo mana ziyara?
To ga mawaƙi ko ɗan fim ko macen da take so ta zama 'yar fim ko kuma mawaƙi, abin da zan ce sai dai in ce ina musu fatan alkhairi, kuma haƙuri shine maganin duk wani abu da zai same ka a rayuwa. Saboda idan ba mu yi haƙuri ba, ba za mu taɓa cimma nasara a rayuwar mu ba. Saboda haƙurin da za mu yi shine zai sa har muna zaune. Kaga yanzu misali akwai fina-finan da waɗanda kuke tare da su suna yin aiki amma ba za su iya ɗaukar ka su sa ba, amma wasu za su iya ganin ka a cikin wani aikin su ɗauke ka su saka. To me ya kawo maka wannan haƙuri ne? Yanzu kaga kamar fim ɗin Jamila Makira, kaga babu ni a ciki, amma yanayin yanda suka ga yanda nake rayuwata a ciki suka sani a ciki. Haka Sahibul Muƙalƙal shi ma suka sani a ciki. Sannan kuma akwai fim ɗin da shi ma kamfanin da suka yi Jamila Makira, suka yi Sahibul Muƙalƙal, suka yi Mata da Miji, shine su ya ƙirƙire shi, kuma ba don kowa ya ƙirƙiri fim ɗin ba sai dan ni, wato Yar Hau. Yanzu haka yau ranar Laraba kenan ko? To yau za su fara sakin shi insha Allah.
Shi wannan Yar Hau kenan?
Yar Hau ba.
Eh, wato shi ma kin taka rawa a cikin wannan fim ɗin?
Ƙwarai kuwa.
To masu kallo dai kar ku manta, kamar Khadija ce dai kuna jin mu dai da ita, wato autar mawaka, a wannan studio namu na Musbahu Kano YouTube da ke Gwammaja kuna gidan Malam. Kuma insha Allah rabi ku ci gaba da mu, za ku dinga samun hirarraki daban-daban da artist wanda suke ba da gudunmawa akan harkar faɗakarwa na wasan Hausa kamar yadda kuke kallo. Lokaci-lokaci za mu dinga gayyato su, wanda za mu dinga ɗan tattaunawa da su wanda suka ba da gudunmawa a kamar yadda kuke kallo insha Allah rabi. To Khadija, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ni ma na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar dai yadda kuka gani a wannan lokaci muka gama wato hira da wato Khadija autar mawaka. To yanzu ma dai gani da bakoncin wato Abdul, wato wanda maybe wasu in sun gan shi sun san shi, wanda kuma ba san shi ba suna ganin sa dai haka a comedy da yake dan bubbuga kuma kai bangarori dai da yawa. Amma kafin wannan za mu yi ƙoƙari yanzu mu dan ji kaɗan daga cikin bakin Abdul kafin shi ma kuma mu dan ɗora hirar da za mu ɗora. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Sunana Abdulrazak Umar, amma ana kirana da Abdul Ewan.
To, Abdul Ewan, alhamdulillahi mun ga cewa kamar yadda kake comedy kana ba da gudunmawa akan harkar comedy daban-daban da yawa, da kuma yanayin da kake a comedy za ka ga wani ka fito bangare-bangare da yawa, wani ka canja muryarka a can, nan ka canja muryarka a nan, nan ka canja muryarka a nan. Ya kake jin wannan yanayi da kake ɗauka kanka kake wannan wasa?
Eh, ka san shi harka ta comedy, a yanda na ɗauke ta ni ina ganin cewa idan abu ya zo min wanda nake ganin cewa idan na yi shi zan samu magoya baya, to yanayin yanda nature ta zo min to kawai a haka zan ɗora. Idan magana ce ta babaye zan yi maganar babaye, idan kuma normal ne zan yi magana ta normal. Duk wani dai magana da dai nake ganin cewa zan iya insha Allahu ina kwatantawa.
To akwai wani fim ɗinku wanda muka gani komedin ku kai da, in ba mu manta ba, kai da Safiyanu Dingazimi, wanda muka ga cewa akwai mai gidanka wanda kuke tare da shi, wanda har muka ga cewa a ainihin shi a ƙarshe turka-turka ta haɗa ka da shi Safiyanu Dingajimi, har wata za mu ce mun ga wata dambarwa da kuka yi kokawa da shi a wannan komedi. A wannan wasa da kuka yi mun ji cewa a wannan kana ɗauka acting na muryar marigayi Yautai. To dama duk wannan kana iya bi kana abin nan ɗinsu koya abin yake?
Eh, gaskiya ne, haka ne. Ina ɗauka duk wani murya da nake ganin cewa zan iya insha Allahu ina ɗaukar ta.
To a yanzu dai masu saurare za su so su ji wannan 'yan murya ita ta wato marigayi Yautai wacce kake ɗan jarrabawa a gurin wannan acting da kake yi kake kwatantawa da ita, kamar a wannan sin ɗin da kuka yi da kai da ainihin shi Safiyanu Dingajimi. Idan baka manta ba yana kanka, muna so ka ɗan yi wa masu saurare don wannan bayani abin da ya haɗu da kai da shi wanda kuka haɗu a wannan.
To, a lokacin da ina masa magana akan waɗannan mutanen sun saba yawo da irin wannan mutane, suna zuwa suna karɓar kuɗaɗen mutane su ce taimako suke nema. Shine na ce masa.
Ai wallahi mai gida, waɗannan mutanen da kake gani, billahi lazi la ilaha illa huwa, sun saba. Yasa ni wallahi na gane shi wallahi.
To.
To kamar yadda kuke ji dai Abdul ne dai kun da muke muku bayani akan comedy da yake, to kun ji a dan taba muku daban daga cikin wannan muryar da yake canja a ɓangaren harkar comedy. Kuma insha Allah rabbi Abdul kamar yadda ya yi magana a farko ya ce ƙofa buɗe take da duk wanda yake harin zai iya gayyatar sa ya zo ya masa harkar comedy, amma dai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, gashi za mu ji a bakin.
Eh, kamar yadda mai jawabi ya yi, ni ko da yaushe idan ka zo ka ɗauke ni domin in tallafa maka, to zan yi ƙoƙari iya bakin ƙoƙari na abin da na ga zan iya zan yi maka. Saboda a yanzu a wannan harka tamu ta Kannywood, in har ka ce kai a matsayinka na ƙaramin ma'aikaci sai wancan ya kira ka ya baka kuɗi, wancan ya kira ka ya baka kuɗi, wannan ni a tunanina wani abu ne na daban wanda aka ce yau aka shahara. Amma ni yanzu idan har zan shigo cikin ku in yi sabo da ku, muyi mu'amala da wancan, muyi mu'amala da wancan, to ni bana jin komai. Na san cewa komai daren daɗewa zan ƙaru da kai, za kuma ka ƙaru da ni insha Allah.
To Abdul, yanzu muna saurare saboda wasu za su iya neman ka, muna so ka ɗan karanto mana lambar wayar ka a gurguje wanda za su iya saurara, maybe za su iya kiran ka ko da ɓangaren abin da za ka iya musu.
Eh, lambar waya ta ai ba wata mai ɓoyayya ba ce. 081 48 08 57 34.
Na'am. To masu saurare kun ji wato lambar shi Abdul a wannan guri wanda ya bayar, wanda duk wanda yake sha'awar zai kira Abdul zai iya kiransa kuma zai zo ya bashi gudunmawa akan harkar wannan wasan comedy da yake yi. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyo mu, za ku dinga ganin hirarraki da yawa da wato manyan artist da ma ƙananan ƙananan artist wanda muke tare da su, za mu dinga gayyato su wannan studio namu, kuma insha Allah rabbi za ku dinga jin mu da su. Saboda haka Ku ci gaba da biyo mu. Duk mai son kallo, insha Allah rabi ya biyo channel ɗinmu daban-daban, muna da su da yawa. Muna da channel na Musbahu Kano YouTube, akwai channel na Abdul D, akwai kuma channel na Autan Mawaka, shi ma Abdul A1. Insha Allah rabi za ku dinga samun wayannan da makamancinsu. Kuma insha Allah rabi akwai sabon channel wanda nake ƙara tallatawa in Allah da kai sunansa ma bai fito ba kafin ma tukun, kuma in ya fito in Allah da zai fito muku da gudunmawa da yawa, kuma za ku ganta in Allah da kafin mu fara gaya muku. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube, kuma mun gode, Allah saka da alkhairi. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan studio namu na Musbahu Kano YouTube da ke Gwammaja, kwanar gidan Malam. Mun gode.
Ba tare da kai da za ka yi amfani da kayan ka samu matsi gurin mallaka abun ba.
Gaskiya ne. To a Alhaji Jamilu, na ga kwastomomi wasu ma daga gefe, in ce da kuma ainihin abokanan aikin ka wanda kuke ciki, insha Allah rabi.
Hakika, salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Mun yi babban tanadi ga dukkanin wani wanda yake siyan kayanmu daga Najeriya ne ko cikinta ne ko ma dai daga ina ne. Insha Allah muna da kyautata mu'amala da kwastomominmu. Kuma muna sayar da shadda abin da ya shafi yadi ɗaya, biyu, uku har zuwa 10.